ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau za mu yi shiri na 13 a cikin wannan shiri na 14 yau daga birnin Kano. Wancan satin mun gabatar da shiri ne daga birnin Abuja, wannan kuma za mu gabatar da shi daga cikin nan birnin Kano. Kuma yau muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1442, wanda ya zo 1 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020. Kamar yadda maudu'inmu na wannan mako zai kasance akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'ummansa da kuma wajabcin kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkan musulmi. Yau musulmi adadinmu ya kai mutum biliyan 1, wato miliyan 1,000 da miliyan 700. Haka ake ƙiyasta yawan musulmi a duniya, banda wanda suka wuce, banda wanda za su zo. A ƙarni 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 ɗin nan, Allah ne kaɗai ya san daga nan zuwa shekara 100 duk waɗannan biliyan 7 sun mutu. Duka waɗannan biliyan kusan 8 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce bayan shekara 100 duk gabaki ɗayansu sun mutu. In za a samu waɗanda za su haura wannan su 120 zuwa sama, 'yan kaɗan ne, amma duk miliyan 8,000 ɗin nan duk mutuwa za su yi, sai 'yan kaɗan da za su haura haka. Bayan shekara 100 wata sabuwar halitta za a yi. Kuma dole da musulunci dai za a rayu. Ba wanda ya isa ya dakatar da musulunci ko ya hana a haifi musulmi ko ya hana wani ya taso ya ce musulunci yake so ya shiga, ya bi Allah, ya bi manzansa. To dukkan gini baya yiwuwa sai akan tushe, sai akan asasi, sai akan ginshiƙi. Ginshiƙin musulunci shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wato ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Akan waɗannan abin guda biyu aka gina musulunci: al-ikhlas was-sawab ko wal mutaba'a, bautawa Allah shi kaɗai da kuma bin manzan Allah shi kaɗai. Musulunci gaba ɗaya abu biyu ne: la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Wannan kalma malamai sun ce tana da sharaɗi guda takwas. Na farko, al'ilmu. Dole mu san in mun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, me muke nufi? Muna nufin ba wanda ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Bai kamata a bauta wa aljani ba, bai kamata a bauta wa mala'ika ba, bai kamata a bauta wa mutum ba, bai kamata a bauta wa sama ko ƙasa ko ruwa ko tsiro ko abu mai masu motsi ko masu rai. Ba abin da ya cancanci bauta sai Allah. Duk wanda ya bauta wa wani Allah ko ya sarrafa nau'in bauta da ake wa Allah shi kaɗai zuwa ga wani Allah, to wannan ya aikata shirka. Wannan kuma shine la ilaha illallahunsa ba ta zauna ba. To dole la ilaha illallah, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Duk wanda aka bauta ba Allah ba, to ba a saka bauta inda ya kamata ba, ko ba a saka bauta inda ta dace ba. In an yi bauta ga Allah shi kaɗai, to shine aka sauke haƙƙi. In ko ba a bauta wa Allah shi kaɗai ba, to ɗayan uku zai faru: ko dai a bauta wa Allah shi kaɗai, wanda shine tauhidi, ko a bauta wa wani Allah shi kaɗai, wanda ake kira kafirci, ko a haɗa bauta Allah da wani, shi ake kira shirka, wato tarayya kenan. Allah ba a bauta masa shi kaɗai ba, sai da aka haɗa shi da mala'ika aka bauta musu tare, ko.
Aka haɗa shi da mutum aka bauta musu tare, ko haɗa shi da aljani aka bauta musu tare, ko wata halitta daban. Abin mamaki, ba abin da ba a bauta wa mutane sun kangare sun bar Allah, ba abin da ba sa bauta. Wani ya bauta wa ruwa, wani ya bauta wa ƙasa, wani ya bauta wa iska, wani ya bauta wa bishiya, wani ya bauta wa ƙarfe, wani butun butumi, wani ya bauta wa kai, har an samu masu bauta wa ma mutum da masu bauta wa aljani. Gashi nan duka waɗannan an aje bauta inda bata dace ba. La ilaha illallah, la ilaha yastahiqul ibada, la ilaha haqqun, la ilaha yastahiqul ibadata illallah. Ba wanda ya cancanci bauta shi kaɗai sai Allah. To sanin wannan, Muhammadun Rasulullah, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne, badaɗayin Allah ne, wanda Allah ya aiko shi ya zama rahama ga kowa, ga dukan talikai. In an bi shi an tsira duniya da lahira, in an saba masa an shiga halakar duniya da lahira. To sanin wannan ilimin shine matakin farko na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na biyu, al-yaqinu, mu sakankance cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ko mu sakankance cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne. Wannan yaƙinin da sakankancewar zuciya shine ake buƙata bayan ilimi, a samu yaƙini da sakankancewa, babu shakka, babu kokwanto, babu wahami, babu zato. Kawai mu samu yaƙini 100% akan abin da muke yi, ba shakka muke ba, ba ko sun malamyar tabu. Allah ce sannan ba sa kokwanto, ba sa shakka, ba tsammani ba, akan tsammani muka gina imaninmu ba, ba akan zato ko kan shakka ko kan wahami ko kan ina ganin ko ina gani ba. A'a, yaƙini muke da shi 100% cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya shi Allah, kuma muna da yaƙini 100% cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sannan na uku, alƙabulu, duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi, Muhammadu Rasulullah, mu karɓa. Duk abin da aka yi mana bayani, addu'a ga Allah kaɗai ake, neman taimako ga Allah kaɗai ake, yanka ga Allah kaɗai ake yi, bakance ga Allah kaɗai ake yi, neman agaji ga Allah kaɗai ake. Duk abin da aka ce na Allah ne, to mu tsaya ga Allah kawai. Shine mu karɓi abin da la ilaha ta koya mana. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Su miƙa wuya, miƙa wuya. Duk abin da annabi ya zo da shi kawai ka miƙa wuya. Iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Idan na sa ku ku yi, ku yi, idan na hana ku ku hannu. Shine tsira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ayoyi ga sunan tili waɗanda suke karantar da mu cewa mu miƙa wuya, iyakar miƙa wuya, don muna da yaƙini cewa Allah ba zai sa mu abin da zai cuce mu ba, ko ba zai hana mu abin da zai amfane mu ba. Da haka duk abin da Allah ya ce mu yi, mun san akwai amfaninmu na duniya da lahira, kuma akwai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Yuridu Allahu an yatuba alaikum. Allah yana so ya karɓi tubanku, Allah yana so ya sauƙaƙa muku, Allah yana so ya yafe muku, Allah yana nufin ku da sauƙi. Dinullahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne. Sannan na huɗu shine al-inqiyad, wato qabul, karɓa, al-inqiyad ko miƙa wuya. Mu karɓi duk wani saƙo da ya zo daga Allah tare da yaƙini, mu karɓi duk wani saƙo da ya zo daga manzon Allah tare da yaƙini, sannan ko mu jawo, mu miƙu, mu gamsu, mu jawo zuwa ga abin ba tare da kokonto ko shakka ba. Sannan na biyar, asidiku, mu zama da gaske muke yi, da gaskiya muke yi.
Akwai gaskiya, babu ƙarya, babu yaudara. Wannan addini kana yin sa ne don kanka, kuma in ka yi kanka kaiwa, in ba kai ba kanka ka cuta. Ba wanda yake yin wani abu don ya amfani Allah, ko ba wani abu da za ka yi ka cuci Allah. Wa man wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya samu wato alkhairi ya gode wa Allah da ya masa muwafaka zuwa ga aikata alkhairi. Wanda ya ga wani haka kai ya tsammani ko kai ya zargi kowa sai kansa. Haka a samu as-sidqu almunafi lil kadhib, kada a samu ƙarya, mutum ya zama maƙaryaci a cikin abin da yake yi. Kun ga akwai waɗanda suka yi ƙarya, munafikai. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadhibun. Allah ya san ƙarya suke yi, to ba a son ƙarya. Alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa innal birra yahdi ila aljanna. Sannan na shida, al-ikhlas, mu yi tsakaninmu da Allah, mu yi musulun, mu yi la ilaha illallah muhammadur rasulullah da duk abin da za mu bauta wa Allah, mu bauta wa Allah da ikhlasi, kuma mu yi bautan nan akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ikhlas wato a yi don Allah, ala lillahi dinul khalis. Kada mu yi don wani ya ba mu wani abu, ko don wani ya yaba mana, ko don mu burge wani, ko don mu kayatar da wani. Dan Allah muke yi, kuma Allah muke so ya karɓa. In Allah ya karɓa mun sha. Saboda aikin riya aikin banza ne, rugujewa zai yi. Allah ka tsare mu mu yi aiki don kai ba don wani ba. Sannan na bakwai, almahabbatu, a samu ƙauna ga Allah. Wato mutum ya zama yana ƙauna Allah, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, kuma ya zama yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunar da za ta sa ka yi bauta ita ce ƙaunar Allah. Ƙaunar da za ta sa ka kai biyayya ita ce ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ana ƙaunar Allah, ƙaunarsa mai tsanani ake wacce za ta kai ka ga bauta. Ita kuma ƙaunar da ake wa manzon Allah wacce za ta kai ka ce zuwa ga biyayya. Kana ƙaunar manzon Allah, ƙaunar da za ta zaburar da kai ka wa manzon Allah ɗa'a, ka rufe idonka kawai ka yi biyayya. Duk abin da manzon Allah ya ce ai kawai ka tashi ka yi, ka san wannan abin alheri ne, matuƙar ya tabbata shi ya ce ai. Sannan na takwas, alkufru bima yu'badu min dunillah. To fa sai ka yi watsi da duk wani abin da kuma ba na Allah ba. Ba a haɗa na manzon Allah, ba a haɗa na Allah. Ba kamar da ba a wa Allah tarayya a cikin bauta, haka ba a yi wa manzon Allah tarayya a cikin biyayya. A cikin littafin Izzuddin bin Abdussalam, wanda ya kawo wasu mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a muƙaddima sai ya kawo wata ruwaya cewa wata rana Sayyidina Umar ya ga Attaura, sai ya kwafo wata aya a cikin Attaura wanda yake ga ta yi kamanceceniya da wata aya a cikin Alƙur'ani. Sai ya zo ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ganin cewa kamar wannan ma gashi ya yi irin namu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɓata rai, ya ce alam ati biha bayda'a naqiya law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Yace ban zo muku da musulunci garai garai tas fes as wankakke tatacce ba. Yace na rantse maka da Allah, da Annabi Musa yana da rai ba yadda zai sai ya bi ni sannan zai tsira. Saboda haka sai ya ajiye. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa ba a yi masa tarayya a wajen biyayya, kamar yadda ba a wa Allah tarayya a cikin bauta. Ake so a kaɗaita Allah da bauta, haka ake so a kaɗaita manzon Allah da biyayya. Shine jagora, shine jagaba, shi zai ce a yi a yi, shi zai ce a bari a bari. Kuma duk abin da ya ce mu yi, Allah ne ya ce. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa in tudi'uhu tahtadu. In kun bi shi kun tsira. Duk wanda ya bi manzon Allah ya tsira. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. To waɗannan su ne abin da suke cewa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nasusul wahyi haqqan waradat fa innahu la yantafi qailuha min nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadar ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. To Allah ya tabbatar da mu. To waɗanne matakai ya kamata mu ɗauka domin ƙara ƙaunar manzon Allah da binsa da kuma kare shi matsayinsa?
Na farko malamai suka ce ka san siratuhu qabla al-ba'sati, mu san tarihin manzon Allah kafin a aiko shi. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san nasabarsa, mu san haihuwarsa, mu san renarsa, mu san girmansa, mu san irin al'adun mutanen da ya taso a cikinsu. Mutane ne masu girmama mai gaskiya, masu girmama mai amana, masu girmama mai cika alkawari. Ko da su ba sa cika alkawari wasu, to suna girmama alkawari, suna girmama gaskiya, suna girmama amana, suna girmama kyauta da karamci. Isa na Khadija ta ce, la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai tozarta ka ba. Innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa taqri dhaif wa taksuwal ma'dum wa tuksibul ma'dum wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Tace Allah ba zai taba kaskanta ka ba, don kana da ɗabi'un da duk mai su Allah ba zai tozarta shi ba. Kana yin garar bako, kana taimakon marashi, kana tufatar da wanda ba shi da tufa, kana ciyar da mai jin yunwa, kana taimako akan hanyar gaskiya. Duk wanda aka zalunce shi zaka shige gaba sai ka taimake shi. To yaya Allah zai tozarta ka? La yukhzika Allahu abada. To mu san waɗannan da abubuwan da suka faru zamansa a tun daga haihuwarsa, zamansa a wajen Halimatu Sa'adiya da abubuwan da ya faru, zamansa a wajen Abdulmuttalibi, da zamansa a wajen Abu Talib, tafiyarsa kasuwanci zuwa Busra ta ƙasar Sham, da kuma tafiyarsa zuwa kasuwancin Nana Khadija, da haɗuwarsu da Khadija, da aurensu da Khadija, da sake ginin Ka'aba, da harbu Fijar, da duk abubuwan da suka faru har zuwa lokacin da aka sake ginin Ka'aba, yadda aka mai da shi alƙali ya faɗi wa zai ɗora Alhajar al-Aswad, har ya zuwa zamansa a kogon Hira, har ya zuwa zuwan mala'ika Jibrilu da fara yi masa wahayi. Wannan su ne a dunkule siratu qabla al-ba'sati. Sannan mu san tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'da al-ba'sati shine mataki na biyu, bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa wafatinsa tsawon shekara 23. An haife shi 12 ga watan Rabiul Awwal, ya koma ga Allah ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11. Ranar haihuwarsa ita ce kuma ranar wafatinsa sallallahu alaihi wasallama, sa kauli rinjaye. Sannan kuma mu san aqwaluhu, maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke kunshe da albarka, suke kunshe da alkhairi. Aqwalun nabi sallallahu alaihi wasallama, ka ji maganganu masu hikima, masu azanci, masu tsari, daidai da abin da ake buƙata, ba yawa ba kaɗan. In ka ga manzo Allah ya yi bayani mai yawa, to yawan ake buƙata. In ka ji yayi kaɗan, kaɗan ɗin ake buƙata sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan maganganu masu albarka, waɗannan maganganu masu daraja, waɗannan maganganu masu kima, waɗannan gwalagwalan hikimomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ƙoƙari musamman maganganun manzon Allah da hikimomin da suka kunsa. Sannan na huɗu, af'aluhu, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kasa su kashi kashi. Akwai ayyukansa na ɗabi'a, akwai ayyukansa na ibada, akwai ayyukansa da suka keɓance shi khususiyya. Mu tantance waɗannan ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ka san annabin da aka aiko maka. Wannan yana cikin haƙoƙin mu da ya kamata mu yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na biyar, taqriratuhu, mu san abubuwan da aka yi a zamani ko a lokaci ko a guri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya tabbatar ko Allah ya tabbatar. Domin taqrir iri biyu ne. Akwai taqrir wanda manzon Allah an yi akan idansa, ko ya ji ko ya gani ya tabbatar, ko aka kawo masa labari ba a inda yake ba ya tabbatar, da kuma wanda ba a kawo masa labari ba amma an yi a zamanin da wahayi yake sauka, Allah ta'ala bai saukar da aya ya soke wannan abun ba. Duk waɗannan ana kafa hujja da shi a matsayin takarir. Sannan akwai shama'iluhu, tadodin manzon Allah, halayen manzon Allah, ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yake shiga gida, ya yake fita, yaya ya zauna da ƴaƴansa, yaya ya zauna da matansa, ya ya zauna da abokansa, yaya ya zauna da maƙiyansa munafukai da kafirai da Yahudawa, ya ya mu'amala da su, ya ya mu'amala da sahabbansa maza da mata, yara da manya, da tsofaffi da masu lafiya da marasa lafiya, ya yake gudanar da rayuwarsa na abin da ya shafi awansa 24, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa su. Alƙadi a cikin Ashifa ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa lokutansa uku. Akwai lokacin da suke ganawa da Allah, yana ƙiyamun laili ko yana azkar. Akwai lokacin da kuma yake ba ya keɓance wa iyalansa.
Akwai kuma lokacin da ya keɓance wa al'umma domin su zo su yi masa tambayoyi, ko ya karantar da su, ko ya ilmantar da su, ko ya ji fatawarsu, ko ya je ya duba su, ko ya saurari bukatunsu ko matsalolinsu, ya shiga ya warware, sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai khasa'isuhu, abubuwan da suka keɓanci manzon Allah shi kaɗai, wanda kowa bai tarayya da shi ba, na ayi ko a bari. Akwai abubuwan da aka ce shi kai yayi amma mu mu yi. Akwai abubuwan da aka ce kuma mu mu yi, shi kada yayi. Akwai wanda aka ce shi yayi, mu kada mu yi. Akwai abin da aka ce mu mu yi, shi kada yayi. Akwai aqwal, akwai af'al. Sallallahu kamar cin sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka. Amma mu kaga ka mana sadaka ya muci Allah saka da alheri. Amma shi sadaka baya cin sadaka, sai dai kyauta. In kai masa kyauta zai karɓa, ma baya cin sadaka. Sannan shi an halatta masa ya auri mata fiye da huɗu. Mu kuwa an ce mu yi ɗaya, in za mu iya adalci mu biyu, mu uku, har mu huɗu. Amma daga huɗu a tsaya. Shi yasa duk wanda ya musulunta ya zo da mata 10 ko 20 ko 30, sai a ce ya zaɓi huɗu sai ya aura. Ko ya zo da ya da ƙanwa, sai a ce ya ɗau ɗaya, ba za a haɗa ya da ƙanwa ba. Ko ya zo da yana auren ya da ƙanwa, ko mace da ƴar uwar babanta ko ƴar uwar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, dole ya saki ɗaya don ba a haɗa su a aure. To duk waɗannan ƙa'idodin sai an wa mutum bayanin su, waɗanda kuma sun shafi wannan. Sannan mu san dala'ilun nubuwatihi, dala'ilun nubuwa, abubuwan da suke ƙara tabbatar mana da wato dalilin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a rubuta littattafai mujalladi manya wanda suke takarir ne, suke tabbatar da cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Duk wata shubha da za a kawo an riga an rushe ta, cewa sakonninsa daga Allah yake karɓo su. Sannan mu san mu'ujizozin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke da tushe guda uku. Akwai mu'ujiza a cikin ilimi, akwai mu'ujiza a cikin wato ƙudura, akwai kuma mu'ujiza a cikin gina. Duk mu'ujizar da za a ruwaito, dubunnan mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga suna koma ko dai ya zo da wani abu na ilimi wanda ya birge ko ya ƙayatar ko ya sha kai ko ya wuce tunanin masu hankali. Wannan shine mu'ujiza a cikin ilimi, wannan Alƙur'ani shine kan gaba. Ko zo da mu'ujiza a cikin ƙudura, ya zo da wani abu ko ya wani abin da an san wani wayanka ko hikimarka ko dabararka ba za ka iya yin wannan ba. Ko kuma ya zo da mu'ujiza ta wadata, ɗan abu ƙanƙani ya mai da shi mai yawa, ko abinci kaɗan dubunnan mutane su ci bai ƙare ba, ko ruwa kaɗan dubunnan mutane su sha wato ba tare da ya ƙare ba, ko ya ishi dubunnan mutane, ko a cire idon mutum ya mayan masa ba tare da an yi tiyata, an yi aiki, an sa gam ko an sa kaza ba. Duk waɗannan yana cikin mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata a ce mu sani. Sannan mu san wasu manyan ayyukan manzon Allah guda bakwai sallallahu alaihi wasallam. Aiki na farko shine albalagul mubin. Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ne don ya isar. Allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Duk abin da Allah ya ce a isar, in alayka illa albalag, balligh ma unzila ilayka min rabbi, nabbi'i ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Da haka wannan balag din, isarwa, balagul mubin, isar da sako, shine aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da Allah ya sa shi ya faɗa to zai faɗa, ko taimaka ko ba taimaka ba dai sako ne daga Allah ya ce a gaya maka. To wannan shine aiki na farko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, ad-da'watu ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ya kira mutane zuwa ga Allah, ya raba mutane da shirka, ya raba su da tsafi, ya raba su da wato surkulle, ya raba su da bautar wani Allah, ya ‘yanto su, ya ƙwato su daga bauta ta wani Allah, ya haɗa su da Allah da ya halicce su, bauta masa shi kaɗai. So da haka ya zo ya gyara rayuwar mutane, ya fidda mutane daga cikin duhu, ya mai da su haske da izinin Allah da kuma sirajan munira, shine Alƙur'ani mai girma da Allah ya sauka masa. Sannan aikinsa na uku shine albishara wan nizara, mubashiran wa nazira. Yayi bishara ga waɗanda suka bi za su shiga aljanna, sannan ya gargaɗi da jan kunne ga waɗanda suka saba za su tafi wuta. Wannan shine aiki na uku na ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: albalagul mubin, ad-da'watu ila Allah, albishara wan nizara. Sannan abu na huɗu, iqamatul hujja. Aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu shine tsayawa da mutane hujja, cewa in suka bi Allah sun tsira, in ba su bi Allah ba to Allah ta'ala zai kama su da laifi na cewa sun wa Allah tawaye. To iqamatul hujja, tsayawa da mutane hujja da kafa musu dalili, in an je gaban Allah baka da hujja.
Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Saboda aikinsa na huɗu shine iqamatul hujja. Don kada a zo ana na alkiyama rusulan mubashirin da Allah ya kuna linnasi alallahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya aiko manzanni don su gaya wa mutane ku yi kaza fa, ku bar kaza. In kuka yi kaza, Allah zai sa ku a aljanna, zai muku gafara. Idan kuka yi kaza kuka mutu kuna yi, Allah ba zai muku gafara ba, zai sa ku a wuta. Sun faɗi wannan. Don an zo alkiyama wani ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Unzur kaifa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sannan aiki na biyar shine siyasatul umma. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama na biyar shine gyaran al'umma, saita al'umma, saita tafiyar al'umma ga baki ɗaya akan daidai. Kwanan awo ma sai da aka faɗi yadda za a gyara shi, cewa a sikeli wailul lil mutaffifin. Aka gyara wa mutum tunaninsa, aka gyara man lissafinsa, aka gyara masa ya zai kalli babansa da babarsa a matsayin mahaifa, ya zai kalli matarsa a matsayin matar aure, ya zai kalli 'ya'yansa a matsayin uba, ya zai kalli danginsa a matsayin 'yan uwa, ya zai kalli maƙotansa a matsayin abokan zama, ya zai mu'amala da kansa, ya zai mu'amala da Allahn da ya halicce shi, ya zai mu'amala da manzon da aka turo masa, ya zai mu'amala da littafin da aka saukar masa, ya zai mu'amala da iyayen da suka haife shi, ya zai mu'amala da matan da ya auro 'ya'yan wasu, ya zai riƙe su, ya zai mu'amala da nasa 'ya'yan da ya haifa, ya zai yi mu'amala da maƙotansa, da 'yan uwansa, danginsa, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da 'yan uwansu da dangin uba da dangin uwa, ya zai mu'amala da maƙota musulmi, maƙota waɗanda ba musulmi ba, maƙota musulmi 'yan uwa, ya zai mu'amala da 'yan uwansa musulmi, ya zai mu'amala da waɗanda ba musulmi ba, ya zai mu'amala da dabbobi wanda ake ci da wanda ba a ci, wanda ake kashewa da wanda ake amfani da su da wanda ake hawa, ya zai mu'amala hatta da tsirrai har da ƙwari a cikin ƙasa. Duka waɗannan manzo Allah ya fayyace su, komai ya ɗora shi akan sikeli, ya saita tunanin mutane, ya gyara musu lissafi, ya hana ƙarya, ya hana zamba, ya hana cin amana, ya hana saɓa alƙawari, ya hana yaudara. Duk ya gyara tunanin mutane, ya gyara lissafinsu, ya faɗi haƙƙin shugaba, ya faɗi haƙƙin wanda ake shugabanta, ya faɗi haƙƙin ɗa akan uba da haƙƙin uba akan ɗa da haƙƙin mata akan miji da haƙƙin miji akan mata da haƙƙin dangantaka da haƙƙin ƴan uwantaka da haƙƙin musulunci da haƙƙin ka da haƙƙin wani a kanka. Duk wannan haƙƙoƙi da ake cewa haƙƙin ɗan adam, haƙƙin wane ne, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fayyace su. Shi ba yana magana akan haƙƙinka ba, haƙƙinka da haƙƙin wani a kanka. Kullum mutane suna magana akan naka haƙƙin, to kai ina na haƙƙin mutane a kanka? So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da balance ne. Kai a faɗi haƙƙinka, a faɗi kuma haƙƙin da mutane suke da shi kai ma a kanka, don a samu balance, ka ba da naka a baka naka. To sannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine islahun nufus wa tazkiyatuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gyara wa mutum zuciyarsa, ya cire masa nunkufurci da hassada da ƙeta da mugunta da sharri da mugun nufi, a wanke ta, a cika ta da imani, a cika ta da tausayi, a cika ta da rahama, a cika ta da ƙwazo da himma da jarumta, a cire wa mutum duk wani abu da yake mummuna yake ɓata zuciya. Iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada jasadu kulluhu. Akwai littafi da aka ma a amalul qulub, irin su khawf, irin su raja, irin su ikhlas, irin su ihsan, da dukkan wasu ɗabi'o'i da halaye waɗanda ake so tazkiyatun nufus, a tsarkake zuciya, a tsarkake ayyuka, a fuskanci Allah, a fuskanci lahira, a taƙaita rigingimu akan duniya da neman duniya da kashe-kashe da zubar da jini da cin mutunci da ƙage da sharri don a samu duniya, da rigingimu akan mulki da zubar da jini da ake ta yi akan mulki, da zubar da jini da ake ta yi akan duniya, da sace-sace da fashi da makami da sata da kidnapping da ƙwace da zamba da ha'inci. Duka waɗannan munanan halaye Annabi ya zo ya wanke mana zuciyarmu tas daga waɗannan abubuwa.
Yace mali walid duniya, ma ana fi duniya illa karakibin istadalla ta shajara thumma raha wa taraka. Yace ina ni ina rigima akan duniya, ina ni ina duniya, ni misali na da duniya kamar matafiyi ne ya tsaya gindin bishiya ya huta, daga nan ya ɗaura kayansa ya yi gaba. Da haka wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya islahun nufus wa tazkiyatuha. Sannan na bakwai, taqawimul fikril munharif. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gyara wa mutane, ya saita wa mutane tunani, ya saita tunanin mutane, ya kuma kare mutane daga gurɓatacciyar aƙida da gurɓataccen tunani da gurɓataccen lissafi da kuma rashin wato abin nan girmama abin da bai kai a girmama shi ba, da kuma ƙasƙanta abin da ya kamata a girmama shi. Yadda ƙwaƙwalwar mutum za ta zamo ta saitu, ta ɗau lissafi, ta ɗau hanya, ta ɗau gwadabe. To ya mai da mutum mutum, yadda shi mutum ne, ya yi ƙwazo, ya yi himma, ya tashi ya nema, ya hana bara, ya hana tumasanci, ya hana maula, ya ce ka tashi ka je ka yi itace ka siyar, ya fi maka mutunci da ka zo kana roƙon mutane ko su baka ko su hana ka. Ya sa mutane himman nema da himmar ƙwazo, shi ma ya yi sana'a, shi ma ya yi kasuwanci don ya nuna mutane cewa ana yi. To waɗannan su ne. Sannan akwai manya-manyan siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda shida. Siffa ta farko shine al-insanul kamil, cikakken mutum ne, cikakke sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ake buƙata mutum ya samu don ya cika ta ɓangaren halitta, ta ɓangaren hali. Dama ɗan adam khalqu ne da khuluqu. A nan in kaga mutum ya tauye, to a ɗayan biyu ne yake samun tawaya. Wani ya zama khalquhu, wani ya zama da khuluquhu. Wani sai ka gan shi kyakkyawan mutum amma mai mummunan hali. Wani ka same shi mummunan mutum mai kyakkyawan hali. Wani ga munin hali ga munin sifa. Wani ga kyan sifa ga kyan hali. To kyan sifa da kyan hali na ƙoli ƙolin na ƙarshe shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa a kyan sifa, ya fi kowa a kyan hali. Zaka Allah ya cika masa kamala da jamala sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine siffa ta farko. Siffa ta biyu, al-abd, ana siffanta shi da ubudiyya, shine mai tsananin bautar Allah. Allah ya ta kiransa da bauta. Subhanallazi asra bi abdihi, asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, wa annahu lamma qama abdullahi, alaysa Allahu bikafin abdahu, wa in kuntum fi raibin ma nazzalna ala abdina. Kaga abd abd abd, saboda Allah ya toshe ƙofar kada wani ya zo ya ce shine Allah, ko ya ce dan Allah ne, ko ya ce juzu'in Allah ne, yadda nasara suka fada cikin hatsari. Sai Allah ya tsare mana wannan, ya dinga siffanta shi da abdu abdu a cikin Alkur'ani a guraren kuma daraja. Yanzu wajen Isra'i, ai wajen daraja ne, tafiya aka yi da manzon Allah da tafiya mai ban mamaki, Isra'i da Miraji. Amma sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Saboda kada wani ya ganganci a cikin musulunci ya ce shine Allah, ko ya ce dan Allah ne, ko sa'an Allah ne, ko abokin Allah ne, ko daga Allah aka yi shi, ko Allah ya shi daga shirye shi. Duk aka toshe wannan ƙofa aka ce abduhu. Kaga an toshe wannan kafa, kuma abdun kamil, ya fi kowa bautar Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi aka siffanta shi da siffar nubuwa. Annubuwa ɗayan biyu ne, ko dai minan nabuwat yana nufin ɗaukaka, to a ɗaukaka shine a ƙarshe a wajen ɗaukaka, ko kuma minan naba'i shine daga labari, nabbi ibadi, ka sanar da bayina, amma ya tasa'alun anin naba'il azim. To kaga annabuwa minan nabuwati ko minan naba'i, to Allah ya bashi labari kuma ya ɗaukaka shi a cikin annabawa duka babu kamarsa. Sannan na uku, na huɗu, ar-risala, manzanci, mursil, mursal, risala, mursal ilaihim. Wa ya aiko shi, da me ya aiko shi, zuwa gawa, ya kawo me? Allah ya aiko shi da me? Da Qur'ani da sunna. Ya kawo wa? Ya kawo al'ummansa mutane da aljanu. Jibril ya kawo masa sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ne mai saƙon, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai kawo saƙon. Saƙon kuma shine Alƙur'ani da sunna. Suwa za a kawo wa? Wato al'ummansa Mutanensu da aljaninsu. To sannan kuma siffa ta biyar shine Khalil. An siffata Annabi da Khalil. Yace inna la takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahim khalilan. Khalilullah, badaɗayin Allah, masoyin Allah, wanda Allah yake ƙauna. A cikin ma annabawa waɗanda suka samu wannan darajar su biyu ne kaɗai, da shi da Annabi Ibrahim. Da haka Allah da ya halitta sai ya ɗauki muminai, ya ɗauki musulmi sun fi kowa daraja. Daga cikin musulmi sai ya ɗauki muminai sun fi kowa daraja. Daga cikin muminai sai ya ɗauki sahabbai sun fi kowa daraja. Daga cikin sahabbai sai ya ɗauki malaman sun fi kowa daraja. Daga cikin malamai sai ya ɗauki wato malamai su ne masu daraja.
Kai shi kama kana kana ɓata rai ko kana saboda
Daga nan kuma sai aka tafi lissafi ya ta tafiya har aka ɗora zuwa ga cewa muminai sun fi daraja. Daga cikinsu aka fitar da muminai musulmi, har aka tafi kan annabawa, su kuma sun fi kowa daraja. Sannan manzanni su kuma daga cikin annaba aka ce sun fi daraja. Daga cikinsu aka fitar da ulul azumi guda biyar sun fi kowa daraja. Daga ulul azumi aka fitar da guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin biyun kuma aka fitar da guda ɗaya, aka kira shi sahibul maqamil Mahmud sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ce in ka ji an yi kiran sallah an ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atahu. Yace duk wanda ya karanta wannan halallahu shafa'ati, ceto na ya tabbata a kansa. Haka wannan su ne wato halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kamata mu sani. Sannan kuma mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aminu billahi wa rasulihi. Sannan mu yi wajabcin da'ansa, wajibi a masa biya, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sannan mu yi imani cewa manzancin Annabi gamamme ne na duk duniya gabaki ɗaya ne, baƙaƙenmu da fararenmu, gabar da yamma, kudu da arewa, duka babu wani mutum da zai samu tsira wallahi sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu yi imani cewa shine cikamakin annabawa, shine shugaban manzanni wa khataman nabiyyin. Sannan mu imani cewa qad balagar risala, ba abin da ya rage wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isar ba. Sannan mu imani cewa ma'asumi ne, saƙon da Allah ya kawo shi babu ko tawaya ƙwaya ɗaya, ma'asumi ne, Allah ya tsare shi wajen isar da saƙonsa da manzancinsa. Sannan mu imani cewa manzancinsa bai tsaya a Larabawa ba, bai tsaya a wani ƙarni ko a wani zamani ko a wani lokaci ko a wani guri ko a wata ƙabila ko wata al'umma ko wani yanki ko a kan wani abu daban ba. Ya shafi komai, da siyasa da aƙida da ibada da mu'amala, tattalin arziki da zamantakewar iyali. Babu wani guri da za a ce wannan gurin musulunci bai ce komai akai ba ko ya kasa cewa komai akai, sai dai aƙiyin na manzon Allah ɗin da gangan, amma dai ba za a ce ya kasa ba. Sannan mu imani cewa manzancinsa ko risalarsa ko saƙonsa ya shafe duk wani saƙo, duk wani saƙo da ke duniyar nan, wato in dai daga sama yake to zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya shafe shi. Sannan mu yi imani da ganin girmansa, mu dinga ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dinga ƙaunar manzo Allah, mu dinga gasgata manzo Allah, ko mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira. To da wannan ne za mu sami abin da ake kira al-iman bi anna Muhammadar Rasulullah, cewa mun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi manzon Allah ne. Kuma imani an san qaulun ne wa amalun wa ikhlasun wa mutaba'atun. Shi kawai cewan kayi imani Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sai kuma an ga wannan imanin da ka faɗa cewa Muhammadun Rasulullah, to ka ƙudire a zuciya Muhammadun Rasulullah a zuciyarka ka yadda. Sannan bakinka ya faɗa Muhammadun Rasulullah, sannan kuma gabanka su tayi su aikata wannan saƙon na Muhammadun Rasulullah, sannan kuma wato ka bi sunnarsa. Domin risala yana cewa wala ya kamalu qaulul iman, faɗan na yi imani kaɗai ba zai cika ba illa bil amali, sai aiki ya biyo baya. Wala qaulun wala amalun illa bi niyyatin, faɗar da aikatawar ba za su tsiratar da mutum ba sai yayi don Allah. Sai ce wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqatis sunna. Cewan kayi ka faɗan ka aikatan kayi don Allah bai isa ba sai ka haɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An taɓa Malam Abdullahi Tustari anil iman, mai imani? Sai ce huwa qaulun wa amalun wa niyyatun wa ittiba'us sunna. Yace imani sai ya cika abu biyar ɗin nan: ka faɗa, ka aikata, ka yi niyya, ka bi sunna. Sai ce domin idan imani ya zamo faɗa ne da baki kaɗai, Babu kudirewa a zuci, babu aikata da gaɓe, ya ce wannan kafirci ne. Dan kafirai ma sun faɗa da baki sun yadda. Yace kuma idan ya zama faɗa da aiki ne babu niyya, to ya zama munafunci. Munafiki zai faɗa, zai aikata, amma a zuciyarsa babu. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, babu a zuciyarsu. Haka suka zama aikin banza suke yi. Yace idan kuma an samu faɗan da baki, an samu aikin da gaɓɓai, kuma an samu ƙudirewa a zuci amma ba sunna, ya ce to ya zama bid'a. Yace ya zama bid'a. So idan bai cika sharaɗi hudun nan ba, imaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cika ba. Sannan wajibi ne nusratuhu wa mu'azaratuhu, mu kare, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Mu gina ƴaƴanmu akan wannan tarbiyyar ta ƙaunar manzon Allah da masa biyayya da girmama duk wani sako da ya zo daga manzon Allah. Ba wani tawili, ba kwane-kwane. Kawai an ce annabi yayi kawai shikenan, shine daidai kawai. Ka tarbiyyantar da matarka bisa girmama manzon Allah da girmama maganganunsa da ayyukansa. Ka tarbiyantar da kanka akan cewa duk abin da aka ce maka na annabi ne to ya fi daraja, na annabi ya fi girma, na annabi ya fi kima, na annabi shine daidai. Da wannan ne za mu fatattaki waɗannan abubuwa da suke damu mu. To yanzu an samu ƙasar Denmark, ƙasar Faransa, ƙasashe na kafirai suna ta faɗan maganganu, suna aikata ayyuka munana waɗanda suke so su taɓa janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ɗauki matakai iri-iri. Mafi ƙarancin mataki shine mu ƙaurace musu iktisadiyan wa diflomasiyan, kamar yadda malamai suke cewa. Muna da ƙasashen musulmi sama da 50 da kusan bakwai. Ƙasashen musulmi na 57, kowanne ya kori jakadan Faransa daga ƙasarsa. An ce wannan akwai ciwo, haka kawai ka ce jakada na ya dawo, nasu ya tafi. Ba yaƙi ba ne, ba faɗa ba ne, ba mari ba ne, amma yana wa ƙasa ciwo a ce an fatattaki jakadanta, an ce kai tattara ina ka ina ka, ga kuɗin jirgi, maza ka tafi airport, mun daina mu'amala da ku. Da a ce ƙasashen nan namu na musulmi 56 ko 57 za su aikata haka, sai hankalin Faransa ya tashi cewa duk kowa ya kori jakadanta. Wannan shine mafi ƙarancin mataki, ƙaranci kenan, domin ga ba ƙasar da za a zagi shugabanta ba ta ɗau mataki ba. Sannan na biyu, mu kuma akwai cimaka, kayan ci, kayan sha, kayan mu'amala, saboda shi kafiri idan ka daina siyan kayansa, mu kasuwa ce tasu, kayansu muke ci, muke sha, muke ɗaurawa, kayansu muke, to kuma sannan suna zagin kuma annabinmu, ko muna kuma ƙara musu tattalin arziki. To idan aka ce duk a samu ƙwararru gwanaye waɗanda suka saka tattalin arziki, abu abin daki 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 daki, saboda yanzu 'yan kasuwa sun siyo kayayyakin Faransa, sun siyo kaza kaza, to kowa ya sadaukar cewa a ce kawai duk abin da ya shafi wannan ƙasa a daina siya, a daina ci, a daina sha. Wallahi sai sun da kansu za su nemi afuwa. Gashi ba faɗa aka yi da su ba, amma tunda su sun yi imani da duniya, sun yi imani da kuɗi, to mafi ƙarancin abin da za a yi shine diplomasiyan wa iqtisadiyan. Sannan mu ta ɓangaren mu musulmi, mu kuma a ga cewa mun rungume koyarwar manzon Allah sallallahu 100%, mu fatattaki shirka daga tsakaninmu, mu fatattaki bid'a daga tsakaninmu, mu fatattaki san zuciya da san rai, mu kama koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam 100%. Wataƙila da za mu kama koyarwa masu kansu, wasu za su iya canza tunaninsu su ga cewa ashe wata ƙofar ma mu muke ba da ita. Domin kai ma musulmi baka riƙe musuluncinka da kyau ba, baka riƙe ƙaunar annabi da kyau ba, baka riƙe biyayya ga annabi da kyau ba, to wannan zai ba da ƙofa zuwa ga yin wasu abubuwan da kuma su bala'in zai koma kansu. Inda mu ma tsakanin musulmi an samu musulmi da ya zo ya cin mutunci ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka kama shi a kotu aka yanke masa hukuncin kisa, ga hukuncin nan ya ƙiwa. Hukuncin ya ƙiwa. Har ma akwai wanda yake cewa a masa afuwa, to wa zai masa afuwa? Wa zai yafe masa? Kai ka gane haƙƙin manzon Allah fa haƙuƙuwa ne guda wajen 10 a kai. Akwai haƙƙin shi annabi sallallahu alaihi wasallama a kai. Akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin annabi, akwai haƙƙin wato ‘ya'yan annabi. Dan sai ka tattaro su zo sun ce sun yafa zagin da aka wa babansu. Akwai haƙƙin jikokin annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ina zaka tattara su ce sun yafe maka haƙƙin kakansu. Akwai haƙƙin matan annabi da aka zagi mijinsu. Akwai haƙƙin sahabban annabi da aka zagi abokinsu. Akwai haƙƙin al'umman annabi da aka zagi shugabansu, annabinsu, badaɗayansu, wanda za su iya fansansa da ransu da dukiyarsu.
To al'ummar nan ta annabi wasu sun wuce, wasu suna nan, wasu suna gaba. Diya za ka iya tattaro waɗannan gaba ki duk su ce sun yafe maka. Na farko Allah ya yafe, Allah ba ya yafe haƙƙin annabi, yakan yafe haƙƙinsa amma ba ya yafe na annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai yafe haƙƙinsa, amma kuma akwai haƙƙin sa, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin matansa, akwai haƙƙin ƴaƴansa, akwai haƙƙin abokansa, akwai haƙƙin jikokinsa, akwai haƙƙin danginsa, akwai haƙƙin malamai ma, akwai haƙƙin al'umma gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya, wanda suka wuce da wanda za su zo. Don ka ce yafe masa, wa zai yafe? Kaga wasa ne, haƙƙin annabi ba a yafe shi. In an same ka da laifi a kotu aka karanta maka, ka san annabi ne, ka san abin da ka faɗa mummuna a kansa, aka yanke maka hukuncin kisa, kawai ka karɓa, sai Allah ya maka gafara ko ya yafe maka wani abu. To kun ga ashe kenan aikin namu ba ƙarami ba ne. Saboda haka muna kira ga Allah, muna roƙon Allah, muna kira ga al'umma cewa lalle mu tsaya mu bi annabi sallallahu alaihi wasallama, ba abu kawai na fatar baki na ɗan wata ɗaya, wata biyu. Yanzu mun yi fushi, mun daina siyan kayan Denmark, mun daina siyan kayan Faransa, bayan wata ɗaya, wata biyu kuma a gamu muna ta ci, muna sha, muna amfani. Mu yi haƙura, in ma ba wani abinci sai nasu, mu dinga azumi har mu saba da cin namu. Da ɗan wake na Faransa ne, gyaɗa ta Faransa ce, mu ci namu mana. In mai ne, ko ma Allah ya taimake mu da motoci da kayan sawa da tufafi, duk akwai na wata ƙasashen, akwai kuma namu da muke na gida. To mu ci gaba da amfani da namu har su ga cewa an daina siyo kaya a gurinsu. Jirgin ruwa ya daina tasowa daga Faransa ya kawo mai ko ya kawo kaza. Kamfanonukan su duk an yi watsi da su, ga gidajen mai wanda kawai kamfanin Faransa ne, a ga kawai mutane gashi ba mai a motarsu amma sun je sun bi layi a gidan wani man. Da za mu iya yin wannan, wallahi da sai ya fi musu ciwo, sai ya fi damun su, tunda su ba Allah suke tsoro ba, duniya suke so, to mu hana su duniyar. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana son annabi da binsa da girmama shi da koyi da sunnarsa. Muna da ɗan sauran lokaci da za mu iya karanta tambayoyi kuma mu ɗan saurari voice ɗin wasu daga ciki. Ban san an turo tambayoyi? To yanzu kowa zai iya buga mana a kan layinmu da aka saba, wanda muka tuttura mutane cewa duk wanda yake da tambaya ko yake da ƙarin bayani ko yake da wani sharhi da ya shafi maudu'in da muka tattauna zai iya turo mana, kuma insha Allahu abin da muka shina za mu iya ba shi amsa. Maudu'in dai shine na wannan makon shine darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haƙƙinsa akan al'ummansa da kuma yadda za mu kare martaba annabi sallallahu alaihi wasallama. Don muka yi haka martaban mu muka kare. Wanda ya kare martaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare martaba kansa. Kuma Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Idan ba ku taimake shi ba, to ku shina Allah ya taimake shi. Don haka kowa imaninsa ake gwadawa. Kai naka imanin ake gwadawa, imanin da kai da manzon Allah ake gwadawa, a ga imaninka da manzon Allah tabbataccen imani ne ko rarrauna ne. Don haka in ma kayi kanka kaiwa, in ma baka yi ba kanka ka cuta. Kada wani ya ɗauka cewa zai amfani annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da zai rubuta ko da abin da zai faɗa ko da abin da zai yi. Kowa kansa zai wa, kuma kowa ya nuna, domin waɗannan abubuwan da kuke gani su yana musu ciwo kuma yana damun su. A ce so suke su ji tsit, su ji shuru, ba wanda ya ce ƙala, ba wanda ya ce komai, haka suke so. Da kuma daga ƙasashe na ga irin abubuwan da kowa ya yi gwargwadon imaninsa, gwargwadon abin da zai iya da kuma gwargwadon abin da su zai musu ciwo. Wani gurin an nemi ma a daina ma amfani da yaren. Kamar wata ƙasa an ce sun ce ma gabaki ɗaya a cikin tsarin gwamnati a fitar da yaren Faransa, a daina amfani da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya gajiya malam?
Alhamdulillah, waye daga ina?
Kabiru ne daga Lagos.
To Kabiru, kana lafiya, ya Lagos?
Lagos lafiya kalau.
Ka ji abin da muke tattauna?
Eh.
Yau haƙoƙin manzon Allah akan al'ummarsa muke tattauna.
Eh, to gaskiya ya kamata a ce kowa da kowa a ce mu ɗauki halayen manzon Allah da Da yanda yake gudanar da mu'amalarsa da jama'a, ya kamata dukkan mu yi koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko mu ɗauke su baki ɗaya, kada mu bar wani daga ciki, mu yi iya ƙoƙarin mu.
Gaskiya ne.
Mu yi shi baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Wannan muhadaran ya min daɗi, ya yi daidai kuma Ya kamata dukkan waɗanda suke sauraron mu da waɗanda ma ba sa ma sauraron mu ɗin, wanda mun da muka ji mu sanar da su, kuma ya kamata a ce mu ɗauke shi hannu bibbiyu don shi ne ginshiƙin rayuwar mu.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Allah saka da alheri.
Shi ne ƙarin bayani.
Wannan ƙarin bayanin naka yayi daidai da abin da ake faɗa cewa mu koma mu riƙe halayen manzon Allah da ɗabi'o'insa, mu zama masu gaskiya, masu amana, masu cika alkawari, har waɗanda ma ba mu ba in suka yi mu'amala da mu su ce lalle mun yi mu'amala da musulmi na ƙwarai.
Sosai malam.
To Allah ya ba mu sa'a.
Babban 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 magana na kenan.
Gaskiya ne, to Allah ya ba mu sa'a.
Amin malam.
To mun gode. Wannan ɗan uwa daga Lagos ya bugo, shi ma yana ƙarfafa kiran da muka yi cewa lalle ya kamata musulmi mu tashi mu koyi halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koyi da shi cikin harkokinmu na rayuwa, har a ga kamar yadda ake faɗa game da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kana khuluquhul Qur'an. Idan ka kalli manzon Allah, ka kalli Qur'ani, za ka ba wani bambanci. Duk wata sifa da Qur'ani ya yabi masu ita, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagoran wannan sifa ɗin. Haka duk wata sifa da aka hana, to manzon Allah ne jagaba wajen bari. Haka ba bambanci tsakanin rayuwar manzon Allah da Alƙur'ani. Shi aka sauko da Qur'ani, shi kuma yafi kowa aiki da Alƙur'ani. Haka kenan koyi da manzon Allah aiki ne da Alƙur'ani. Rayuwar Annabi fassara ce ta Alƙur'ani. Wanda suke cewa sunna, ai ba kake cewa sunna, kai baka ma san meye sunna ba. Sunna ana nufin aikin manzon Allah, qauluhu wa fi'luhu wa taqriruhu. Abinda manzon Allah ya faɗa ko ya aikata, kuma babu abinda manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko aka yi a gabansa ya tabbata wanda ya saba Alƙur'ani. Ashe kenan abinda ake nufi da sunna shine Qur'ani in practical, a saka Qur'ani a aikace kawai shine ma'anan sunna. Qur'ani ga rubutacce, kuma wanda za a yi aiki da shi a aikace shine fassarar Alƙur'ani. Da haka Qur'ani da sunna ba za ka iya raba su ba. Sunna aiki ne, kamar theory ne da practical, a ce a yi wa ɗalibi karatu kuma a zo a yi masa fassaran karatu a aikace. Da haka da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ce ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, ka bi abin da aka saukan maka. Saboda haka wani aiki zaka ga, ko yanzu zaka ga gwamnatin tarayya za ta ba da umarni a yi wani abu, amma sai ka ga bayan an ce a yi abin kuma sai an ɗauki lokaci, wani abin sai an masa matakai 10, 20, 30 kafin a kai ga aikata shi. Gashi an ba da umarnin a yi, amma kuma in ka zo aiki sai a ce to shikenan, sai an zana, sai an fitar da plan, sai an ɗauko architect, an ce a yi gini. Gwamnatin tarayya ta ba da umarni a yi gini, amma kuma kafin a yi ginin sai an fitar da kuɗi, sai an yi budget, sai an auna ƙasar, sai an ɗauke ta, an je an yi test ɗinta ita kanta ƙasar da za a yi ginin, sai an duba location ɗin, sai an duba inda iska take bugawa, sai an fitar da tsari, sai masu zane sun fitar da zane, sai masu quantity survey sun zo sun yi kafin a kai ga duk wannan ƙarƙashin umarni ne guda ɗaya na cewa an je a je a yi kaza. To haka nan Allah ta'ala zai bada umarni, amma wanda zai nuna yadda za a aiwatar da umarnin a aikace shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake fassara wannan. To haka wannan tunatarwa da faɗakarwa da ɗan uwa ya mana daga Lagos ta dace da maudu'in da muke cewa ya kamata kowane musulmi ya je duba halayensa, ya duba ɗabi'o'insa, ya ga irin na manzon Allah ne. Yanzu wannan halayen naka kana koyi ne da wa? Da manzon Allah kake koyi? Wannan ɗabi'ar taka irin ɗabi'ar da manzon Allah zo da ita ce? Wannan shigar taka bata saɓawa irin shigar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba? Wannan rayuwar taka yadda kake zaune da matarka, haka manzon Allah ya ce mutum ya zauna da matarsa? Yadda kake zaune da iyayenka, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya zauna da iyayensa, haka kake yi? Yadda aka ce ka zauna da 'ya'yanka, yadda manzo Allah ya koyar, haka kake yi? Yadda manzo Allah ya ce a yi zumunci da 'yan uwa, haka kake yi? Yadda manzo Allah ya ce a zauna da maƙota, a kula da iyali, yanzu matarka in aka ce ta faɗi mutumin da ya fi kirki, za ta nuna ka? A ya ce khairukum khairukum li ahlihi, mafi alherin ku shine mafi alheri ga iyalansa. To yanzu matarka da za a tambaye ka mijinki wane ne ya fi kirki, za ta iya nuna ka cikin mutanen kirki? Saboda ita tafi kowa kusa da kai, ita ce take kusa da kai a shimfiɗa, a wajen kwana, ta fi kowa sanin halinka. Abinda kake iya ɓoyewa mutane a waje, matarka ita za ta iya gani a cikin gida. To kana ga cewa yanzu shaidar da matarka za ta bayar a kanka ta gaskiya, ka cancanci wato abin nan ɗin halayenka da ɗabi'o'inka sun yi daidai? To duk waɗannan su ne Wato abin da muke kira da, amma ba kawai don ka yi rubutu a Facebook ko ka yi rubutu a intanet ko ka ce ko ka rubuta wata kalma muna tare da annabi ko muna ƙauna annabi. Eh, muna ƙauna annabi, muna tare da annabi, muna son annabi, muna bin annabi, amma ba da baki kaɗai ba, a ga wannan a halinmu. Kuma kana son annabi kuma kana bid'a, kuma bid'a ita ce yaƙi da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. Idan aka ce kayi abu, ka tambaya manzon Allah yayi, ko ya ce ayi, ko an yi ya gamsu ya yadda. Duk wani abin da za a ce maka ibada ce, ai ba rigima, kai tambaya ukun nan kawai. Duk wanda ya ce kai wani abu, ya ce ibada ne, kuma ya ce ana samun lada, to ka masa tambaya uku. Annabi ya yi? In ya ce ya yi, to ya gaya maka inda ya yi. Ko kuma in ya ce annabi ba, to ya ce a yi? In ya ce a yi, ya gaya maka inda ya ce a yi. Sannan na uku, a zamaninsa ana yi? Ko da shi bai ba, bai ce a yi ba, in dai ana yi a zamaninsa bai hana ba, wannan ai ya isa a ce wannan abin karɓaɓɓe kuma a yadda da wannan abu. To waɗannan uku. Sannan khulafa'u sun yi, Abubakar, Umar, Usman, Ali, manyan malaman mazhabobi, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya, Zahiriya, Tauriya, Laithiya, abin nan, Zahiriya, duk sun yi, Ɗabariya na fiqh, na aƙida sun yi, ko sun ce ai, ko sun rubuta a cikin tafansa na aƙida yana cin wannan, ko kuma malaman fiqh sun rubuta a cikin tafansa na fiqh cewa ai wannan abu, sun kawo hujja, sun masa babi. Kaga kenan ashe ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aiki ce, ƙaunan manzon Allah girmamawa ce, ƙaunan manzon Allah biyayya ce. Ƙaunar ta cika zuciyarmu kuma ta koma aiki, ya zama aikace muna son manzon Allah, maganganunmu sun nuna muna son manzon Allah, zuciyarmu tana son manzon Allah, ayyukanmu suna son manzon Allah, bakinmu yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne za mu yi fata mu rayu akan sunnar manzon Allah, akan koyarwar manzon Allah, mu girmama manzon Allah, mu kare imaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan jaraba mu aka jarabta. Shi manzon Allah dan wani ya zage shi ba abin da zai rage masa, ba abin da za ka rage wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ne za mu cutu, mu masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗi magana, mu za mu cutu, kuma Allah imanin mu yake gwadawa. Imanin nan da muka ce mun yi da annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Allah yake gwadawa. In an yi masa wani abu, me za mu yi? To da haka abin da za mu iya, ba mu da gwamnati, ba mu da ƙarfi, amma aƙalla za mu iya yin abin da zai wa kafirai ciwo, kuma ya nuna musu mu 'yan halal ne, su ji da bakinmu, su duba su ga duk mun cika Facebook, mun cika WhatsApp, mun cika Twitter, mun cika duk kafafen yaɗa labarai da jaridunmu na ko'ina, mun kyamace su, mun kyamaci kayansu. Mu rubuta wasiƙu daga ƙungiyoyi daban-daban mu kai ofishin jakadancinsu, duk na tir da Allah wadai, na tir da Allah wadai. Yanzu zanga-zanga aka yi akan EndSARS. To ai ko da ba za mu yi zanga-zanga ba, ya kamata mu rubuta takardu ƙungiyoyi gida-gida, kowa shi da iyalinsa, a rubuta wasiƙa miliyan 100. Misali daga Najeriya, wasiƙa miliyan 100, a je ofishin jakadancin Faransa, a ce wannan saƙonni ne kowa da iyalansa da sa hannunsa akan suna tir da abin da Faransa ta yi. Su kansu ai ture shi za su, ba su ƙara bari ya ci mulki ba, don ya jawo musu asara ta kuɗi wanda shi suka yi imani da shi, ya jawo musu asara ta mutunci, an daina ganin mutuncin Faransa, ya jawo musu asara ta wato diflomasiya, amfanuwa da suke da cutarmu da suke da wawashe dukiyarmu da tsotse tattalin arzikinmu, duka wannan ɗan kafira ya jawo musu wannan ci baya. To kaga sai su baya baya da shi. To haka muna godewa Allah, ko muna fata Allah ya ƙara mana son annabi sallallahu alaihi wasallama da yi masa biyayya. Allah ya tabbatar da mu akan sunnarsa. Waɗanda suke yaƙi da mu, suke ƙoƙari sun wannan, Allah mai musu da sharrin su kansu. Nan za mu tsaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Muna godiya ga waɗanda suke bayar da gudunmawa domin nasarar wannan shiri na addini da rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.